Kada ka zage su. Sai Allah ya tattara maganar, ya ce summa ilayya summa ila rabbihim marji'uhum. Ya ce sannan makomar ku duka zuwa wajen Allah za ku dawo. Ya ce fa yunabbi'uhum, zai ba su labari bima kanu ya'maluna, da abin da suke aikatawa. To wannan akwai abin tsoro a ƙarshe ko babu? Akwai abin tsoro. To mu kiyaye. Aya ta biyu sai ya ce a cikin Suratul Baqara, aya ta 83, wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, ka tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin bani Isra'il, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsanan, ya ce iyaye a kyautata musu, wa zil qurba, ma abota kusaci a kyautata musu, wal yatama, marayu a kyautata musu, wal masakin, da miskinai a kyautata musu. To sai ga mahallin shahidin da muke magana, sai ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutanen duniya kyakkyawar magana. Idan kai zagi kyakkyawa ce? Abinda Allah ya umurce ka, ka gaya wa mutanen duniya, wa qulu lin nasi husnan, ka faɗa wa mutane kyakkyawar magana. Linnas, ba wa qulu lil muslimina ba ne aka ce. Dukkan mutanen duniya ka gaya musu magana mai kyau. Sannan sai Allah ya ce ka je kai sallah bayan ka yi wannan, ka je ka ba da zakka. Amma Allah ya ce sai kuka ba da baya, kuka ƙi faɗan mai kyau akan mutane, kuna ma bijire ma abin da na faɗa. Yanzu waɗannan kafafen sun zama malamai su yi faɗa da waɗanda ba masabarsu suke tafiya ba, su zazzaga magoya bayan su yi ta rubutu suna abin nan ɗin mutane. Wannan rusa mu kawai muke a gaban waɗanda ba musulmai ba, kawai muna faɗa da junanmu ne, muna rusa kanmu ne. Haka ne ko? Aya ta uku a cikin Suratul Isra, aya ta 53, sai Ubangiji ya ce wa kulli ibadi, ka gaya ma bayina. Wa aka ce ya faɗa? Annabi ne. Allah ya ce ka gaya ma bayina. Dukkanmu kuma bayi ne. Ya kulu lati hiya ahsan, su faɗi magana wacce take mafi kyau. Maganar ma fa mafi kyau zaka faɗa, ba mummuna ba. Sai Allah ya gaya maka wata illa lokacin da kake buɗe baki ka ɓata wani ko ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani. Sai Allah ya ce maka fa inna shaitan, ka fa sani lalle shaitan yanzagu bainahum, wato shi da yake tsikari a tsakaninka, ya tsabure ka, ya cakule ka, ya motsar da kai, sai kai zagi. Ya ce to in baka san matsayin shaidan ba, bari in gaya maka, inna shaitana kana lil insani aduwwan mubina. Wato shaidan ya kasance ga mutum maƙiyi ne. To dan me za mu bi maƙiyi? Bai kamata ba.